Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da.
Wallahi ina karatu ne, so mun dan samu hutu ne, na ce bari in zo ƙauye, saboda kin san ƙauye ko ba komai akwai daɗin zama. So Lubuna, na san zaki mamakin ganin na, ko da ke kun ba abin mamaki bane, saboda tun lokacin da kuka zo garin nan na ganki, sai na ga ya kamata in zo in sanar da ke abin da ke cikin zuciyata. Amma kafin in sanar da ke abin da ke cikin zuciyata, ya kamata ni da ke mu fahimci juna, ki san farillin soyayya da shika-shikan soyayya kan a fara ta. Saboda kowane abu na duniya idan za a fara shi, musamman soyayya, ana buƙatar a fahimci juna. Haka ne? So ita dai soyayya ba komai bace illa abu ce wadda take haɗuwa tsakanin mutum biyu, mace da namiji. So kamun ta faru ana iya samun jituwa tsakanin juna, sannan da kuma haɗuwar jini. Da fatan kin fahimci zancena da kuma abin da na zo miki da shi. So menene ra'ayinki akan haka?
Na shiga uku baba, kashe shi fa kai.
Ta wannan kamar na kashe kare ne, ni ban wani dokar ba ma yadda nake so. Ni da nake so ƙarshen muƙamuƙinsa ya fita waje.
Dan mutane?
Ni dan waye? Dan aljanna ni? Ke za ki ji in gaya miki wannan ni da na kai wallahi ban kai komai ba. Ke yanzu ƙarshen asarar take ka take a Lagos ɗin ana kula wayo akwai 'yan canji a nan kin ga a Lagos tun daga Island abin da ya kai su Leri i kawo Matuwab i ka Agege 'yan canji ne zinkir masu kuɗi. Amma kin zo kina kula mutane mutumin da bai da kokobo wannan busheshen bushe.
In ya mutu fa?
Ya mutu. Awo. Oh, ina faɗa kina faɗa ma kenan. Ina faɗa ma kina faɗa.
Yana abin da ake mun ba abin adalci a gidan nan.
Kai kuma in sanyin asuba ta tayi ka tayi. Kare ma in ya daku sai asuba in iska ta busa yi sai itashi. Gaya maka gaskiya an kaje ba sai ka ce ka zo gidan silikan zamani sun kusan kai ka zuwa na biyu kuma sai mutuwa. Ya da ku alƙura da ku.
Yau kuma kanwata ko baccin rana ake ko me ya faru? Kililis!
Iye!
Sabon salo kiɗan ganga da lauje.
Eh, a suri gale.
A suri gale? Yau ga dangatsai kuma?
To yayin ban taɓa ki ba kuma wa zan taɓa uwata ta kai na.
Oh! Hey!
Shagamu.
Takas.
Haba da Allah.
Kin bara uba. Kin san me kika tunan? Kina zuwa kusa da ni sai na tuno ɗaukar maganar da muka yi.
A Lagos.
A Lagos.
Hausa layi. Kai, Niko.
Na ga kai na kishiya ta rana ɗaya.
Yaya tana min ɗan kwari. Tana min ɗan kwari.
Kiɗan nan da muka yi.
Eh, wanda aka ɗau Na shan miyan nan.
Na shan miyan nan.
Na shan kabewa kai.
Oh, dole duniya. Mu mimmiƙe kafa. Mi abin da muka ga dama gida ya zama namu.
Wallahi tallahi.
Gida ya eh.
Dan ni wallahi ko lahira za a kai ni gidan nan za a kai.
Wa?
Shas.
Ni da Lagos har gaba da bayan abada. Haka kurin muna zaman gidan haya.
Kai, ba na son iskanci.
Me ya faru?
Wannan wani irin iskanci ne? Za ku dinga damuna kuna yi min shewa a ka. To bari ku jin gaya muku.
Wa ya taɓo ki kuma?
To a kan me za ku hana ni bacci? Kuna ta wani shewa kuna iwa ce.
Mun yi shewa gidanki ko nawa?
Zaman kishi muke da ke ne ko zaman me muke da ke shi nake so ma a sani.
Abin da nake so da ku.
Eh.
Wallahi yau sai kun bar gidan nan.
Mu bar gidan nan?
Wallahi sai kun bar shi.
Kanwata.
Yaya?
Ni abin da yasa ban damu da ita ba. Ba na take domin ba zaman ki muke ba. Kuma mai gidanki ma mu muka taimake shi. Shi kansa ni ban ga abin so ba, ban ga abin ƙauna a gurin nan.
Wai kai, me ya faru ne?
Banni da ita, banni da ita.
Ya sani.
Me ya faru? Me ya faru?
Sai sun bar gidan.
Ina zuwa.
Yawwa.
Ina zuwa. Wannan matar taka mai zubin tukunyar gidan biki bata isa ta yi mana wulakanci ba. Tunda baka mana wulakanci ba, ba wanda ya sai
Ina ji ai, na ji daɗin magana da suke yi ni ai.
Ka ji daɗi?
Haka kawai ki sama a gaba, mu kishiyoyinki ne, mu zo mu dinga guga jigida a cikin gida. Kishiyoyinki ne mu.
Wajen wa?
Ka ji daɗi?
Mu wajen ka muka zo, mu ba mu santa ba, mu kai muka sani. Ai mu ba kishiyoyinki ba ne.
Ke matata.
Kai, bari ka jin gaya maka.
To.
Na rantse da Allah ka ce su fita daga gidan nan.
Baki isa ba.
Bai isa ba?
Ai ko ba za mu fita daga cikin.
Kai, ai ka jin ga
Sai dai ai kowace wace kuturwa ta Yauwa.
Kin ga? Billahi To wayannan sun fi min ke.
Wallahi ƙarya kuke.
Surkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin
Kanka ya daɗe, na wuni.
An wani lafiya?
Na gajiya.
Alhamdulillah, ban gane ku ba, da kai na kuke.
Kan kai daɗe, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
To dai mun zo maka ɗauke da manya-manyan maganganu. Kuma za ka ga wata sabuwar fuska wacce baka saba gani ba. To dai mu dai baƙi ne.
Na'am.
Kuma abin da ya kawo mu garin nan dalilin wa dalilatan.
Na'am.
Dalilin Mato da Jatau.
Bakin Mato da Jatau?
Eh, mu ne wanda muka zo daga Lagos ɗin da ranka ya daɗe wallahi. Shine muka zo mu ci arziki mu bar arziki kuma a inda yake.
To shine muka zo garin nan, amma mu ba za mu fara buɗe wurin sana'ar mu ba sai an ba mu umarni. Ko ba haka ba? Saboda duka dai abun da cikon umarni ne, wai makaho da waige. To shi yasa muka ce za mu zo mu same ka. Daga Legas muka zo garin nan. A Legas dai muna sana'ar doya. To nan kuma tunda ba garinmu ba ne, mun zo mu ci arziki ne mu bar arziki a mazauninsa, sai a gaya mana me ya kamata mu yi. Don mu nan da ka gan mu ɗungurin ne uwar haihuwa da kayan ciki, duk abin da aka ba mu umarni mu in dai na ɓangaren girki ne mun iya.
A garin nawa za ku yi doya?
A ban mu mai shayi.
A ni ban lamunta ku yi doya ba ko ku yi shayi, domin in na ba ku dama ku yi shayi za ku iya gangara ku yi doya ku. To don haka ban yadda ba a gari.
Dan kai daɗe daga kawo abin arziki kuma.
Kai, mu ni fa ban yadda da wannan sakarcin ba. Yadda su Mato da Jato suka buwayi garin nan, kuma ku zo za ku buwayi garin nan, to don haka ban yadda ba ku.
To wai a zo garin mutane ma ai sana'a wani laifi ne, ka zo da sana'ar ka ma ai arziki ne.
Ni kuke a tara ne kuke daga murya. Kai ka ci uban ka.
A yau bai zan gani zuwa wuya mutu ya. Billahi da ni wannan abu ya ishe ni wallahi.
Ai ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ina ba.
Zai taɓa yiwuwa
A'a.
Mene?
Ake yi?
Me?
To bari in gaya muku. Yau za a ga sabon salo, wai duwawu ya mutu ya bar zani.
Me ya faru?
Ban ce no bias na ce.
Yawwa, yar uwa, abin da nake so ke gaya musu kenan. Mu mutunta mai gari, mu tashi mu je kafa da kafa mu je gurinsa, mu gaya masa za mu fara sana'a. Mu ba wulakantattu ba ne, da sana'ar mu muka zo. Amma wai ya rufe mu da duka?
Kana ji na? Ai tuntuni na fito na gaya muku. Na ce in kun je gun mutumin nan ba zai taɓa ɗaukar ku da mutunci ba, kuma dama ba ɗan arziki ba ne.
Wai yanzu bawan Allah nan muka je girma da arziki, muka je muka girmama shi, muka ce ga abin da muke buƙata, sana'a muke so, ya watsa mana ƙasa a ido.
Gaya masa abin da yake faruwa.
Ga muku. Ai mai gari ba za ku taɓa mutunci ba, ku da ko sisi. Ɗaya kenan. Sannan zaman yanzu a zamanin yanzu mai kuɗi shine mai rai, talaka kawai numfashin banza yake yi.
Gaya musu.
To bari ku ji.
Yawwa.
Mu fa mutumin nan ma a yanzu bai ƙi an fasa kuka an ce mun mutu ba.
To ku tsaya ku ji. Ni yanzu nan za a ga sabon salo, za a ga kirsa, za a ga kisisina.
Kenan wallahi.
In dai kuka ce mu yi abin da muka ga dama, za mu zo mu ɗau magana mai wulaƙanci mai ɗaiɗai.
Kuna ji? Mu fa dama mun ji daɗin zuwan ku kuma ba za mu yadda ku ba. Saboda dama abokin tanki muke nema wanda za su dafa mana mu yi abin da muka ga dama.
Kuma za mu nuna masa mu hanshaƙan 'yan duniya ne.
Nan muka ga gun zama.
Yau mu da muka kwanciyar gashasshiyar kaza, muka ajiye kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan, hannu ɗaya nan, hannu ɗaya nan, muka bar kai a tsakiya.
ajiye ta kuma
Abokina.
Dama haka muke buƙata.
A ƙofar gidan mai gari za ku je ku sayar da doya.
Insha Allah.
Za a zubar da mutunci.
Ai da aka jin gaya
Kai kai! Me haka kuma? Ban san irin wannan taɓa ni ba muharrama ka ba, ba komai ba, ga tsohuwar matarka can a ciki. To ka dinga kai min cafka, ni ba ayaba ba, ba komai ba.
Kai, haka ji. Dole ma a sa muku waƙa haro saboda jin daɗi.
Mu je tsakar gida mu shayi.
Mu je ciki.
Zo mu shiga ciki.
Oh, kin tana Agege.
Agege.
Idanu dala.
Hey! Wash! Ewe!
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wato Allah ya sani, tun da Allah ya sa na zo garin nan ban taba ganin wata mace da na ji hankali na ya kwanta da ita ba, na ji ina son in rayu da ita sai ke. Kuma ki gode Allah, ilimi ne da kafafunsa izo ike neman ki. Yawwa, if you joining with me, to I will ƙoƙarin samun ilimi da yawa a cikin rayuwarki. Kuma na tabbata da cewar zan baki mamaki. Buri na dai a ce kina so. Allah sarki. To ki kwantar da hankalinki, in Allah ya da dama na daɗe ne ban wannan ba. Kai! Hey! If you that follow me there, to zan tabbatar maka da cewar mu ne yaran Lagos, mu ne 'yan damban Lagos, mu muka ci mutuncin duk wani tsoho na bariki da yake jihar Lagos. Zan kuma tabbatar maka wane ne ni.
Kai, babanmu ne fa.
Ki bar shege.
Shine ai. Morning ID.
Ashe baka shirya faɗan ba, ƙaramin shege. Kai ashe baka yi fitsari a kwalba ba? Na cika kwalbar giya ta kai shida. Da fitsari ne tsihe ta cika, ne tsihe ta cika. Kai ƙaramin shege ne a Lagos ɗin.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'awa.
A Lagos ka tsufa. A Lagos na girma.
Ƙwarai kuwa.
Kar ka kuskura soyayyata ta samu matsala. Dan akasi ɗaya na matsalar soyayyata sai na tona sirrikanka da sun fi dubin da zaman garin nan sai ya zama maka aiki. Kuma da kake takama fitsari a kwalba, kai da in kai fitsari a kwalban ba inda kake kai shi, mu siyarwa muke yi. Maintain your position.
Ashe ta ƙare. Kai! Wannan ɓari ne ba a kwashe shi.
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji,
Barin da ba a kwashe ba barin man gyaɗa ba, tafi barin man gyaɗa iskanci. Ƙaramin ɗan bariki.
Ka san waɗansu 'yan jarmoni.
tsantsar gidansu shi ɗai yake ji, ba su bayar ba su. Sirkan zamani mur.
Rabbana taqabbal minna inna. Don Allah ku yi haƙuri, ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya har da su.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya. Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗin in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.